إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام.
يومنا 23 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya dace da 6 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin Minhajul Muslim. Wannan shine karatunmu na 20 da nawa? Da huɗu. Wa fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, nan za mu tashi ko? Wato haka ma ya zo a cikin maganan manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, la taqumu sa'a, alqiyama ba za ta tsaya ba, illa ala shirarin nas, sai a bisa mafi sharrin mutane, mafi kangarewan mutane, mutanen da suka fi lalacewa, a kansa alkiyama za ta tashi. Ma'anan hadisi yana nuna cewa lokacin da alkiyama za ta tsaya babu mutanen kirki, ba mutane masu alkhairi sai mutane masu sharri, ba mutanen ƙwarai sai mugayen mutane. To lokacin da alkiyama za ta tashi, za ta tashi ne a kansu. Kaga nan ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari game da tashin alkiyama. Wa fi qawlihi, haka ma ya zo a cikin magana annabi alaihi salatu wassalam, ma bainan nafkhataini, abin da ke tsakanin busa guda biyu, 40, 40 ke akwai, kwana 40, wata 40, sati 40, shekara 40. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin busa ta farko zuwa busa ta biyu akwai 40. Thumma yunzilu Allahu minas sama'i ma'an, sa'annan Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ruwa daga sama. Bayan an yi waɗannan lokutan 40, kwana 40 ko sati ko wata ko shekaru, to Allah subhanahu wataala zai saukar da ruwa daga sama. Bayan butuna, sai mutane su zanki tsirowa sakamakon saukar ruwan sama. Shi yasa Allah in yayi bayanin saukar da ruwan sama sai Allah ce kadhalika nukhrijul mauta, kadhalika tukhrajuna wa kadhalika tukhrajuna. Yanda ciyawa ke hitawa kuma haka za ku hitawa. To bayan butuna, sai mutane waɗanda suka mutu su ciro, kama yambutul baqlu, kamar yanda ciyawa take cirowa, kamar yanda kaga ciyawa tana cirowa bayan an saukar da ruwan sama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka mutane za su zanki cirowa, ma'ana lokacin tashin su yayi. Walaysa min al-insani shay'un, kuma babu wani abu a cikin jikin mutum illa yabla, face wannan abun sai ya lalace, sai ya ɓaci, sai ya zama ƙasa. Illa azman wahidan, sai ƙashi guda ɗaya da ke cikin jikin mutum, wa huwa ajibu dhanab, shine ainihin abin da ake ce ma ajibu dhanab, yana nan cikin gadon bayan mutum, shi kaɗai ne ba zai lalace ba, yana nan, ko me aka yi shi ba ya lalacewa. Wannan gaibi ne, labari ne na gaibi, kai imani da gaibi. Yawa, ba wata ya za ka yi ka zanki diba kabarbaran da an bar su ma gaba ɗaya, wurin an bar ma binne mutane saboda an daɗe, ka je ka zanki diba ka ga ina za ka gana ajibu zanab ɗin. A wannan labari ne aka baka, kuma so ake ka gaskata, ka yarda da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin.
Wa minhu, daga gare shi ne, yurakkabul khalqu, za a hahauda halitta. Muna ganewa ko? Daga gare shi ne halitta da azam za ta dawowa a hankali, a hankali, a hankali, cikin lokacin da Allah ya so har mutum ya haɗu. Yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Kaga ci ma na hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari game da waɗansu abubuwa da za su faruwa bayan an mutu, bayan an yi busa. Fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja. Bayan an yi busa shikenan, kowa ya riga ya mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so. Thumma nufikha fihi ukhra, sa'annan ayi busa ta daban. Fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga mutane tsatsaye suna kallo. To kafin a yi ta biyu din, manzala ya ce sai an shekara 40. Sa'annan Allah ta'ala ya saukar da ruwan sama, sa'annan mutane su ciro, kuma ɗan adam gaba ɗaya lalacewa yake. Wannan walaysa minal insani shay'un din, babu wani daga cikin jikin ɗan adam, babu wani abu illa ya bula, banda annabawa, banda manzanni. Haramun alal ardi an takula ajsadal anbiya. Allah ya haramta ma ƙasa ta ci jikin annabawa, wanda ka ba da su ake magana ba, banda su ciki. Bahaushe ya ce ana dara hidda uwaki. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi ya bayyana mamu cewa akwai tashin alkiyama, kamar yadda hadisin da ya gabata ya bayyana mamu. Wa fi qawli, ya kama cikin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yakhutubu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana huduba yace: ayyuhan nasu, manzo Allah yace ya ku mutane, innakum mahshuruna ila rabbikum, lalle ku za a tattara ku ya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala mahaliccinku. Wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan mimman yukadhibu bi ayatina fa hum yuza'un. Kowa sai Allah subhanahu wata'ala ya tara shi a wurin shi. To Allah zai tattara ku gaba ɗaya ya ku mutane, musulmanku da kafiranku, muminanku da mushrikanku, mutanen kirkinku da mutanen banza, mazanku da matanku, dukkanku Allah subhanahu wataala zai tara ku hufatan, halin kasancewa ku kuna ainihi huntayi, ba ku da takalmi. Ba takalmi shine hufat, jami ne na alhafi. Alhafi shine marar takalma, wanda yake tafiya ƙasa ba da takalmi. To za ku tashi ranar alkiyama hufatan, babu takalma, auratan, kuna tsirara, huntaye, tubabbi, ba ku da hula, ba ku da riga, ba ku da wando, ba ku da karama, ba ku da babba, babu singila, ba ƙaramin wando, ba babba, tsirara, haihuwa uwa da uba, haka kowa zai tashi. Ghurla, kuma za ku tashi ba ku da kaciya, za ku tashi da doba. Domin dama haka muka zo duniya, dama mun zo duniya ne ba takalmi, nan muka same su. Mun zo duniya ne ba riga ba wando, nan muka same su. Mun zo duniya babu kaciya, nan aka yi mana ita. To haka kuma za mu komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kama khalaqnakum awwala marra. Allah ya ce kamar yadda muka halicce ku karan farko, haka za ku zo mana karo na biyu ranar lahira. Ala, ku saurara, wa inna awwalal khalqi yuksa, lalle farkon halittan da za a sanya mashi tufafi, a sanya mashi kaya, Ibrahimu alaihi salam, shine annabi Ibrahim, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Ala, ku saurara, wa innahu sayuja'u, kuma lalle lamarin yadda yake, da sannu za a zuwa da wasu mutane min ummati, daga cikin al'ummata, fa yu'khadhu bihim, sai a yi a kama da su za ta shimal, mana a yi wajen hagu da su. Fa qulu, sai in ce ya rabbi ashabi, sai in ce ya Allah mahalicci na, waɗannan ai ma'abuta na ne, mutane na ne, ma'abuta addini na ne. Fa yaqulu, sai Allah ta'ala ya ce innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, lalle kai baka san abin da suka fara suka kirkira ba, suka aikata, wanda ban sanya su a cikin addini ba suka yi.
Fadaka tunda ban sa su ba, sun bata addinin, sun sauya mai suna, in yi suna wasu abubuwa da ba ni na ce su yi ba, saboda haka ka balle da su kawai. Amma saboda tausayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana ganin sai ya ce wannan al'umma ta ji. Kaga wannan hadisi shi ma Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da labari, kuma ya ba da labarin irin yanayin yadda za a tada mu ranar alkiyama, irin yadda za a tara mu gaba ɗaya a fili guda, ba mu da takalmi, ba mu da kaya, sannan kuma ba mu da kaciya. Allah ya kai mu lafiya.
Amin.
Allah ya kuɓutar da mu daga tashin hankalin wannan rana.
Amin.
Wa fi qawlihi, haka ma ya zo a cikin maganan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la tazulu qadama abdin yawmal qiyamah, ƙafafuwan bawa ba za su wuce ba gaban Allah subhanahu wataala ranar alkiyama, hatta yus'ala an arba, har sai an mashi tambayoyi da abubuwa guda huɗu. Sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu, sa'an nan zai wucewa gaban Allah subhanahu wataala. An umrihi, sai an tambaye shi ga daga rayuwar shi. Muna ganewa ko? Fi ma afnahu, cikin abin da ya karar da rayuwar shi a ciki. Ma'ana ina rayuwar shi ta kare daga lokacin da aka haife shi har zuwa mutuwa, me yake yi, me baye, me yake na ƙwarai, me baye, me yake na banza, me baye, ina rayuwar ta kare, ya kai aka karar da rayuwar, a wane yanayi mutuwa ta zo maka? Za ka yi bayani dalla dalla ba tare da wala yaktumuna Allah haditha. Allah ya ce ba za su ɓoye mana wani labari ba, duk wani labari sai sun tona shi, domin yawma tubla sarair ce, rana ce ta tonan asiri, rana ce duk abin da ka aikata, a ina ka ƙara rayuwarka gaba ɗaya, a neman halaliya ko neman haramiya, a wurin wulakanci, a wurin hirar banza, a wurin shigun shigula, ko a wurin abin da Allah ya halice ka domin shi nan ka karar da rayuwarka, duk sai an tambaye ka. Don haka rayuwa tana da muhimmanci. Muna ganewa ko? Rayuwa lokaci ce, lokaci kuma yana da muhimmanci mu zangi kiyaye shi. Kaga mutum ya zo makaranta amma ba karatun yake ba, yana makaranta amma ba ruwan shi da karatun, ga ya zanne ya ga dama ya ɗauko ya ta taɓa har a kara karatun. Kaga wannan ɓata lokaci ne. Da ta ka kai waje da yayi, da cikin gari ka kai yawon banza da yayi. Duk lokacin da ka samu daman ka bauta ma Allah, ka yi biyayya ga Allah, kakka yi wasa da wannan abu. To sai ga wani ya bar wani abu ya zo kuma maimakin shi karatun aka zo so ake ka saurara, domin hujja ce gare ka fa. Sai Allah ya tambayi ka radda ka zanna makaranta, me aka ce, me za ka ce ma Allah? Ka ce a ni waya ta ma na yaddo ina ta wasa ban haka za ka faɗi. Za ka iske mutum wani wuri ya natsa ana ta hira, amma da an ware karatu shikenan, ko ya kwana, ko ya kama hira, ko ya ɗauko wayar shi. Saboda duk dumin da za a yi na a ce Allah ya ce annabi, duk banza ya ɗauke shi, kuma ga ya wurin. Akwai asara irin wannan? To lokacin kenan irin wannan rayuwa sai Allah ya tambaye ka, awoyin da ka ba da kana zuwa makaranta, me ka sauraro? In kuma ka saurara din ma ka gaya ma Allah, sai Allah ya ce to da aka gaya ma ka yi, shi ma ba tsira za ka yi ba. Saboda haka kenan rayuwar mu lokacin mu bashi muhimmanci, mu bar wasa da shi. Wata rana ba za mu zanna ba, za mu samu daman mu zanna mu saurari karatun ba. To tunda Allah ya baka dama, ka yi amfani da wannan daman. Alfaragu, ka samu dama, ka samu lokaci, hakka baro abubuwanka, shagulgulanka na duniya, ka zo ka saurari wa'azi, ka saurari karatu. To ya kamata ka ashe komi, kamata ya waya kama ka rihe ta. An ga wani waya shi buɗe, ya yi bokal ana karatu kuma ya maida, kuma a kira ma ya ɗauka. Ka ga yana wani duke-duke wakan malamin ya shi. Me wannan? Makaranta ce fa. In gaban wani babba kake, wani babba wanda kake tunanin zai baka abin duniya, zai baka kuɗi, ba ka wannan sheganta kai. Kashe wayar ka kake yi. Sai gaban Allah.
Inda ake karanta magana Allah, ake karanta maganar manzo Allah, inda ake koyan addinin da Allah ya yi ka domin shi, nan ne za ka wasa. In ma baka tunaninka ai ba nan ne kaɗai wurin karatu, in an jima ma akwai wani, to can ma an kaje haka za ka yi. Kana iya saurare cikin waya, shi ma kana iya ɗaukawa ka ƙi sauraren. Ita dai ce wannan damar ka bar wargi da ita, in ta kubce ma kuma shi kenan ba za ta ƙara maimaituwa ba. Za ka zo ranar alkiyama kana ya kulu ya laitani qaddamtu li hayati. Jama'a, yadda sallah fa da azumi suke ibada, zuwa makaranta ka saurari magana Allah shi ma ibada ne. Duk ibada, domin da abin da Allah ya ce to ya zama ibada. To bai kamata ibada kuma ka shiga cikin sallah ka zanki wargi, ka shiga cikin sallah kana wasa. Duk da yake akwai masu yi, mutum na cikin sallah zai ga in an daɗe ana karatu zai ga ya hiddo waya, ya ga ba wanda ya kira shi, kuma cikin sallah yake. To in an kira ka me da za kai? Sadaka abubuwa suna nan, shaidan duk ya riga ya ruɗa mu, waya ta zamanto wani abu na rayuwar mu, in ba mu taba ta ba, mu kalle ta ba, ba mu latsa ta ba, mu jin daɗi. Amma duk wani abu za mu ji daɗin shi na ibada, amma ita muna jin daɗin ta. Kaga wannan bannan lokaci ne, asara ce muke yi ba tare da mun sani ba. Sai an tambaye ka lokacin rayuwarka. Tun da kaga Allah ya rantsuwa da lokuta daban-daban, wal asri wal laili wash shamsi wal qamari wan nahari, duk waɗannan lokuta ne ai duka Allah subhanahu wataala ya rantsuwa da su saboda ka ba su muhimmanci a cikin rayuwarka. In sai mutum ya yi sati guda tun daga yau har rana ya ta yau bai haddace aya ɗaya ba, bai damu ba, bai haddace hadisi ɗaya ba, bai damu ba, bai fahimci wani abu na addini ba tsawon sati bai damu ba, amma wasu application da suka shigo duk ya riƙe su, yana ta jin daɗi. To ka je ka gaya ma Allah da application ka haddace tunda Allah ya saka. Ka ga mutum na ta damuwa wani sabon application shi bai gane shi ba, amma bai gane addinin shi ba, bai damu ba, kuma cikin irin wannan yanayin zai koma wurin Allah. Rafkana ba ta yi yawa ba. Da ya kamata mu tuna, ana tunatar da mu fa muna samun dama, ya kamata mu yi amfani da wannan damar da Allah subhanahu wataala yake ba mu, domin dama ba ta dawwama. Wa an ilmihi, haka ma mutum ba zai wuce gaban Allah subhanahu wataala ba sai an tambaye shi daga ilimin shi. Ma amila bihi, me ya aiki da shi? Ka gani in ka tsaya ma ka sauraron, ka tsaya ka koya ka riƙe, to sai Allah ta'ala ya tambaye ka, ka yi aiki da wannan abin ko baka yi ba. In kuma baka saurara masa, Allah ya ce me hana ka? In ka saurara kuma a ce to dama shi ilimi ana koyon shi ne dan a yi aiki da shi. Ka yi, ka gaya mana irin aiki da kai na abubuwan da ka ji ana faɗi. Ni na ce annabi na ya ce, sai Allah maka wannan tambaya. Ba za ka wuce gaban Allah ba sai an maka wannan tambayoyin. Wa amalihi, kuma sai an tambaye shi daga dukiyar shi, min aina iktasabahu, daga ina ya neme ta, yayi aiki, yayi zufa, ya sha wahala, ya tara ta. Sai an tambaye shi ta wata hanya, wani aiki kai, wace sana'a ce sana'arka, wani kasuwanci ne kasuwancinka, sai Allah ya tambaye ka. In ka bari sai Allah ya ce to shi wannan kasuwancin wanda na halatta maka ne ko wanda na hana ka? Duk sai Allah subhanahu wata'ala ya tambaye ka, kuma ba za ka gushe gaban Allah ba sai ka gaya ma Allah wani irin kasuwanci ne kai, na halaliya ne ko na haramiya, na cuta ne ko na adalci kai, sai ka gaya ma Allah subhanahu wata'ala. In ka ga na adalci ne, Allah ya ce to dama haka nake so, domin na gaya maku inna Allah ya amuru bil adli, Allah na umarni da ya adalci. In kuma na halaliya ne, Allah subhanahu wataala dama ya ce wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, ka nemi halal wanda nake so. In kuma ba haka nan ba ne, sai ka gaya ma Allah ba haka nan ba ne. Allah ya ce to ai dama na haramta maka, ba na hana ka waɗannan hanyoyin, me yasa ka bi su? Me yasa ka ki haƙuri da hanyoyin da na halatta maka, hanyoyin da suke masu daɗi masu albarka, ka bar su kaje zuwa ga hanyoyin da ba su da daɗi ba su da albarka. Wa fi ma anfaqahu, kuma sai Allah ta'ala ya tambaye shi a yadda ya da kuɗin, yadda ya kashe kuɗin, ya ciyar da kuɗin. Da ka samu kuɗin mai kai da su? Sai ka yi ma Allah bayani, na samu kuɗi, na ci da iyalina, na ci da kaina, Na ci da iyayena da ransu, na ci da dangina, duk yadda ka ce ayi Allah na yi. Na gina masallatai, na gina makarantu, na yi taimako, na taimaki marayu, na taimaki dattijawa, na taimaki jawaru. Ko ba haka ba? Musamman taimakon jawaru a zamanin nan, jawaru waɗanda ko an sake su ko kuma mazajen sun mutu. Wannan yana daga cikin babban aikin da ya kamata mu mai da hankali gare shi, domin da rayuwar mata tana lalacewa ne sakamakon ba tallafi, ba gudunmuwa, ba taimakon da al'umma ke masu.
Gaskiya haka.
Kaga yarinya budurwa tun da safe ta hito talla har dare saboda Allah. In mata sai da za ta yi sauri ta koma gida, saboda dai gidan ya dogara ne da ita. Abinda ta samu, in ribar da aka samu, za ta biyo ta sau tiyan masara ko tiya hatsi ko dawa ta kai gida a sarrafa, kuma an shirya mata wani abin ta ƙara ɗauka kuma ta shiga gari. Saboda in ba haka aka yi ba sai dai su mutu, ba wanda zai kama musu. To kaga da gina masallaci a cikin garin Maraɗi ba gara ne mai irin waɗannan ba a taimaka musu. Kuɗin da za ka shiga miliyan 2, miliyan 3 ka yi masallaci, ka nemo irin waɗannan mata, ka sa ma ƙididdiga a samo su a ba su jari su zanna gida, ba sai an yi ta waje ana yawo ba, an zidda mutunci ba. Ai yarinya ta kai ta saba da maza cikin gari. To kaga yanzu in ka aure irin wannan, tun da sai ta tai talla har dare, ka gani ka hana ta hita, ta saba, ita ba ta riga ta bushe, ta sha iska sosai, ba ta iya zama gidanka. In ka ce ba za ta yi ta sai da izinin ka ba, ba ta iya, saboda ba ta iya irin wannan rayuwan ba. A duwa ne duk laifinmu ne. Mu ba mu da wani aiki daga masallaci sai makaranta, su kadai. O makaranta da masallaci ba sai an ci an koshi ba, sannan za a zo a yi sallah. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama an manzo Allah ya bar duniya na ƙasa ne, ƙasa ce ko ina na laka ne, kuma ko rihi ba ya da. Saboda mi ayyuka ake waɗancan waɗanda za su raya mutane, samun mu mutane aiki da kuma ci da su. To shi ya kamata a ce mun mai da hankalinmu. Allah subhanahu wataala in ya baka dukiya, to abin da ake so ka yi kenan, ka mai da hankalinka a wurin ciyar da wannan dukiya a inda Allah subhanahu wataala yake so, domin hanyoyi yawa ke gare su, ba hanya guda ba ce, ba masallaci kadai ba ne, kuma ba makaranta ce kadai ba. Ga sunan duka Allah ta'ala ya faɗa mana wurare daban. Falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. To duk sai mu bar waɗannan. In ka ga mun tuna miskini maraya sai ga azumi ko ga layya, so biyu ne cikin shekara muke tuna su da dukiyarmu. Da mun raba masa abinci buhu buhu na shinkafa, to kuma sai baɗi. Haka in layya ta da mun yanka shanu muka ɗan kukkulla masa nama gare da shi kenan, ba su cin komi sai ga azumi sai ga layya. A samu jari mai jikka 20, wata ka ba ta jikka 10, wallahi ka mata maganin duk wata matsala da ka sani. Jikka 10 kare to sai ta gagara. Daga wata 'yar gujiya ce za a sauwa ta dala 100 ko 150 azama yarinya ta je, Allah ya samu abin albarka ga sun koma 300. Ko ba haka ba ne? In ka bata jikka 10 to ka bata babban jari. Ta ci, ta ci da yaranta, kuma ga sana'a an samu ɗorariya kullum ana yi, to sai ta gagara. Wata in ka bata 15, wata in ka bata 20, wata in ka bata 30, wata in ka bata 40. Rarrabawa ake. Wannan kuɗin da za ka shiga miliyoyi ka yi masallaci cikin gari, inda ga masallatai nan sun wadata, har ma ana cewa sun yawa. To ga wasu ayyuka nan muna sai a je a buɗa taimaka ma bayan Allah, domin a yi maganin lalacewar mata da lalacewar samari da lalacewar matan aure. Duk wannan ɓangaren ba akwai lalata da ta yi yawa sosai, sakamakon mai ba mu gudunmuwa, ba mu taimaka musu. To kuma sai Allah ya tambaye mu, ya kai muka yi kaza, muka yi kaza, muka yi kaza da kuɗaɗen mu, ba mu yi kaza da kaza da Allah ya ce ba, don me muka zaba? Shi kuma Allah ya ce din mu yi.
In ka ga wani na ya mai da hankalin shi ga gina masallatai, kai sai ka gina ka mai ga makarantu. In kuma ka ga ɗin nan wurin mutane sun ba da, kai sai ka kirkiro wani abu kai ma wanda zai sa ka samu kusanci ga Allah. Haka ake yi.
Gaskiya haka ne.
To Allah subhanahu wataala sai ya tambayi ka ina ka kai kuɗin da ka samu, ina ka ciyar da su, me kai me baka yi ba. Bayan dai Allah ta'ala yana ta gaya ma ga anfiqu fi sabilillah, ku ciyar, anfiqu mimma razaqnakum, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khulla wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut wa yaqulu rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa sadaqakum min gasunan cikin Qur'ani. Wa ma anfaqtum min shay'in wa huwa yukhlifuhu wa yutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira wa la yahuddu ala ta'amil miskin wa la tahadduna ala ta'amil miskin wa la yahuddu ala ta'amil miskin fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Duka yana duk hanyoyi ne da Allah subhanahu wataala yake cewa mu ciyar. To babu, ya kamata a ce a kasashenmu muna da kwamiti, tunda Allah ya yi mana waɗanda za su gina makarantu, su gina masallatai, su yi abubuwa da yawa wanda kuɗaɗe yake kashewa. To ya kamata a ce an yi kwamiti na taimakon irin waɗannan bayan Allah gashiyayyu. Kawai su ne za a zanki taimaka ma lokaci bayan lokaci. To ma a yi maganin me? A yi maganin yawon banza da yawon bara da yawon maula. Muna rayuwa a tsakaninmu amma wasu cikinmu makaskanta ne. Daidai ne a ce kana musulmi, kai mutum ne kamulalle cikakke, amma 'yan uwanka suna nan wulakantacci, kamar wasu arna, kamar wasu kafirai. Ko kafirai ba a yarda su yi irin wannan rayuwa ba, kai kana rayuwa irin haka, alhali abokan zaman ka ne. Ko su an ce ka kama musu, ka tallafa musu, domin rai ne. To wannan rai ne wanda ya yi imani da abin da ka yi imani da shi. Yana sallah kana sallah, amma yana ci kana ci shi ba ya ci, kana ƙoshi shi ba ya ƙoshi. Wace irin rayuwa ce wannan? Kaga dole mu gyara. To sai Allah ya tambayi ka inda ka kai wannan kuɗin. Wa an jasadihi, kuma daga jikin shi ma sai an tambaye shi fi ma ablahu, cikin menene ya tsuhantar da jikin. Daga balagar ka zuwa tsuha, me kai haka kai tsoho? Wani abu kai mai kyawu, wani abu kai mara kyawu, duk sai ka yi ma Allah subhanahu wataala bayani. To kaga shi ma wannan dai hadisi a cikin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayyana mana cewa lalle akwai tashin alkiyama, kuma mutum ma ba zai gushe gaban Allah ba har sai Allah subhanahu wataala ya mashi waɗannan tambayoyin. Allah ya ba mu iko amsa su. Wa fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu iko amsa su da kyau. Domin dole sai ya amsa. Allah ya riga ya ba da iko sai ya amsa su. To Allah ya sa mu amsa su da kyakkyawan amsa. Wanda muna karewa Allah za ya ce ku yi dama. Wa bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, haka ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin maganar shi yace haudi tabki na masiratu shahrin, tafiyar shi tafiyar tsawon wata ɗaya ne. Sai kai wata ɗaya kan ƙarshen shi. Ma'uhu abyadu min al-labani, ruwan shi yafi madara haske, yafi madara fari, fari kyal ne, farin kuma ya mahi na madara. Warihuhu, kamshin shi kuma atyabu, yafi daɗi min almiski, daga kamshin turaren almisk. Ruwa ne farare fari kal, wanda barin yahi na nono, yahi na madara. Sa'annan kuma ruwa ne mai kamshi wanda ya fi kamshin turare. Kasan wannan ruwa ne na girmamawa, ruwan sarauta Allah ne, ruwan ikon Allah ne, a ce ruwa da kamshi saboda tsananin daɗin shi. Allah subhanahu wataala ya sanya shi kamshi ke gare shi. Wa kizanuhu, kofunan shi, moɗayen shi waɗanda ake ɗauka a sha. Kizani jam'i ne na alkuz. Manzala ya ce kalkuzi mushakhiya, kamar kofi an birkice shi. To alkuz shine guda ɗaya kofi na ruwa. Kizanu kuma rishin nauyi ko zai yi nauyi.
A wannan wurin an zuwa auna maka aikinka, kaga baka tunanin kowa sai kanka da aikinka kawai kake tunani, baka tuna kowa, kamance da kowa, ko ba haka ba? Wa inda taqayuru suhufi, haka ma wurin watsuwan takardu, wurin rarraba takardu da za a yi ta rarrabawa, kowa ya zo a bashi, ana ta badawa, hatta ya alama, har sai ya san aina ya ƙa'u, aina ya ƙa'u kitabu, ina littafin shi zai fadawa, fi yaminihi, a cikin damar shi littafin shi zai fadawa, an fi shimalihi, an fi shimalihi, koko cikin hagun shi, am wara a zahri, koko bayan bayan shi ne za a bashi littafin. Lokacin da kaga ana ta rabo ana ba mutane, kaga ba za ka yi mi ba, ba za ka natsu ba sai kaga a ina aka baka. In an baka da hannunka na dama shi kenan sai kai ta murna. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura, sai mutum ya juya zuwa ga iyalin shi yana farin ciki, yana murna, yana jin daɗi. Fa yaqulu umqra'u kitabiya fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Wa inda sirat, haka ma wurin tsallaka siradi, idza wudi'a, idan aka aza siradi, baina zaharai jahannama, a tsakanin doron jahannama, hatta ya juza, har sai mutum ya ketara. Kana ketarawa sai ka tuna ko suwa na an ketara ko ina suke, yanzu ka tuno su. Amma da can kan ta kanka kake yi, saboda ka san ran nan babu wani wanda zaka ci ta in kama ka mutai, kai kadai zaka tsallake. Kana tsallake kiyawa kana dira, sai ka ci ka ko ina wani ya ka baka tuno shi can baya ba, saboda ta kanka kake. Li kulli imrin minhum yawma idhin sha'anun yughni, kowane mutum a wannan rana yana da sha'anin da ya wadatar da shi, ya ishe shi wando da riga. Ranar tashin hankali, ranar da aka ce baka tana ɗiyanka, masoyanka manya, baka tuna matarka, babban masoyiyarka, baka tuna uwa da uba waɗanda suka yi kusa da kai, baka tuna wasu ƙannanka da kake tausayin su, baka tuna wasu magaji, duk wani wanda yake kusa da kai a wannan rana baka tuna shi. Amma da za ka tuno waɗannan ɗin bayan ka tsallako. To ko a duniya ma akwai irin waɗannan abubuwan. Akwai lokacin da za ka shiga irin waɗannan wuraren, to ba ka tuna kowa sai kanka, ko ba haka ba? Sai ka ƙetare ke, sa'an nan ka zanki tuna mutane, sa'an nan ka ɗauko ka ce kai mu mun riga mun wuce. Amma da can Allah ya ƙetarar da mu lafiya. Wa fi qawli, ya kama cikin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce li kulli nabiyyin da'wa. Manzo Allah ya ce kowane annabi yana da addu'a da aha wanda yayi ta li ummatihi, ga al'ummashi. Kowane annabi akwai addu'ar da ya ma al'ummashi a nan duniya, cewa ga abin da yake so Allah ya mata. Kowa da abin da ya zaban ma al'ummar shi. Muna ganewa ko? To manzo Allah ya ce wa inni ikhtaba'tu da'wati, lalle ni na adana, na aje addu'a ta shafa'atan li ummati, zamanto ceto ne ga al'umma ta ranar alkiyama. Amin. To saboda haka wannan ma annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin shi ya gaya mana wato cewa akwai alkiyama, kuma ga wasu abubuwa da za su faruwa a wannan rana. Wa fi qawlihi, haka ma cikin faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam, ila da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce ana sayyidu waladi adama, ni ne shugaban 'yan adam, wala fakhr, babu kuri ba takama, ni ne shugaba kuma ba ni yin kuri. Zala ya fi kowa girma, ya fi kowa daraja, ya fi kowa matsayi, kuma ya fi kowa mai da kanshi ba wani abu ba. Duk wani wanda yake ƙoƙarin ya ɓoye kanshi, ya mai da kanshi ba kowa ba, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi a irin wannan rayuwar, tare da cewa fi kowa komi na annabi sallallahu ya yi na kowa. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yadda ya ɗauki kanshi, Sai bako ya zo yana tambaya ina annabi yake, ba da wata alama da in ya zo za ka gane shi ne. Sai ya tambaya ina yake, a ce ga nan. Kuma saboda yadda annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki duniya da matsayi wani abu ba, kuma ya san shi ne mai shi din. Yanzu ya shigo masallaci nan, ya iske masallaci ya cika tun daga nan bangon nan haccan, amma ga wurin mutum guda sai ya zanna can, bai ratsowa, sai zaman shi. Shikenan kowa sai ya juya, sai a kalle shi. To haka nan ne mana, da inda yake ba dole kai can wajen ba. To ba ya tsallako mutane ta shigowa sai ya zo nan, sai ya tsaya can wurin ya zanne. A ce kai, sai a ce fa ga annabi ya zanna fa ga nan. Kenan duk kun maido gaban ku nan sai ku juya koma can. To annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya kuri, kuma Allah ta'ala ba ya san masu kuri. Allahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Duk mai kuri Allah ba ya san shi. Duk mai takama, mai yanga, mai jiji da kai, mai kasaita, to Allah ba ya san mai irin wannan rayuwa. Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah ba ya san dukkan wanda ya zamanto mai takama, mai jiji da kai, mai alfahari, ba ya so. Haka ka tsaya yadda Allah subhanahu wataala yi ka, koda kana da matsayin kakka nuna. Kakka duk inda ka shiga sai ka ce ni ne wani. Kakka yarda. Amma an tambaye ka sai ka ce ni ne wani. Yawwa, wane ne kai? Ya kake ƙoƙarin shiga ana hana mutane ka ce ni ne wani. Kaga masu tsaron nan tunda ka gaya masu kai ne wane, kuma sun san kana cikin manyan mutanen da suka shiga, za su shiga wannan wurin, ba shikenan ba. Amma tun da wuri ne aka ce an gayyato kowa ya shiga, ba ka zawa kai zai ka ce ni ne wani, kai ku buɗe mani. Tun da wuri ne kowa aka ce zo ya shiga, an yi gayya, sai ka taho. An tura mutane aka kore su, kowa ba ya shiga, sai ka ce a'a ni ne wani ba. Kada ka wannan babban wurin da aka gayyato manyan mutane ina cikin su, ni ne wani mai matsayi kaza, shikenan sai ka shiga. Amma ba tambayi ka ba ka kawai da inda ka je sai ka bayyana kanka. To babu tawazu cikin irin wannan rayuwa. Shi kuma inna tawazu min khisalil muttaqi. Lalle kankan da kai yana daga cikin ɗabi'un masu tsoron Allah. Allah ya sanya mu a cikin su.
Amin.
Wa ana awwalu, kuma ni ne farkon man tanshaqqu anhu al-ardu, wanda ƙasa za ta tsagewa daga gare shi yawmal qiyamati, ranar alqiyama, wala fakhr. Zala ya ce kuma ba ni kuri. Wa ana awwalu shafi'in, kuma ni ne farkon mai tahiya neman ceto wurin Allah. Wa awwalu mushaffa'in, kuma ni ne farkon wanda za a ba ceton. Ni ne farkon wanda za ni taya neman ceto. Domin annabawa suna cewa nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake, ta kaina nake yi. To ni ne za ni cewa ana laha, ana laha, ana laha, ta wace, ta wace, ta wace, kuma in je in roƙi Allah, kuma ni ne farkon wanda za a ba ceto. Domin ceto halittun Allah da yawa za su yi shi. Kaf annabawa sai sun yi, manzanni dai sai sun yi, mala'iku sai sun yi, haka mabiyan annabawa hawa hawansu, malamai ne, salihai ne, waliyai ne, shahidai ne, duk za Allah zai ba su ceto. To kaga wa zai farawa? Manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi za ya fara, kuma ya ce wala fakhr. Ma'ana ba ina gai dan kuri dan alfahari ba, ina gai ne saboda matsayi ne da Allah ya bani. At-tahadduth ne bi ni'matillah, ina ba da labari ne wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Wa liwa'ul hamdi bi yadi, kuma tutar godiya ga hannuna take yawmal qiyamati, ranar alkiyama, wala fakhr, kuma babu mi yawwa, babu kuri da alfahari. Tutar yabo, ma'ana wadda ake ce ma shafa'atul uzma, ceto mafi girma. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, wannan matsayin shi ake ce ma liwa'ul hamd, wato tuta ce ta yabo wanda kowa sai ya yabo manzo Allah, kowa sai ya gode mashi. Allah ya ce ga hannuna take ranar alkiyama, wala fakhr.
Kuma ba ina alfahari ba. Wa fi qawli, ya kama cikin magana Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce, man sa'ala Allah aljannata thalatha marrat, man sa'ala aljannata, duk wanda ya roki aljanna, thalatha marratin, har so uku, ya ce Allah ka bani aljanna, ya kare cewa Allah ka bani aljanna, Allah ka bani aljanna har so uku. Qalat aljannatu, aljanna za ta ce wa Allahumma adkhilhu aljanna, Allah ka sanya shi aljanna. Ya aljanna za ta magana? Ita ba mutum ba, aljani ba, mala'ika ba, Allah ne ya sa ta yi magana. Shi kuma Allah yana da iko ya sa komai yayi magana. Wannan naka sai ya yi magana ranar alkiyama. Wannan, waɗannan sai sun yi magana, wannan sai ya yi magana, wannan sai ya yi magana. To yanzu su yi magana mu gani muna. Ka gani? Sai ka tambaya, dan mi lima shahidtum alaina? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Dan mi kuka ba da shaida kamar ce Allah ne ya ce mu yi magana, wanda shi ya ce komai yayi magana, kuma zuwa ga Allah subhanahu wataala za a maida ku. Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun wa dhalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardakum fa asbatum min al-khasirin. Fa in yasbiru فالنار مثوى لهم إن يستعتبوا فما هم من المعتبين. Allah ka kare mu daga asara. Da haka aljanna za ta yi magana ta ce Allahumma adkhilhu aljanna, Allah ka shigar da shi aljanna. Wa man istajara minan nari, duk wanda ya nemi kariya daga fadawa cikin wutar jahannama, thalatha marratin, so uku, qalatin naru, sai wuta ta ce Allahumma ajirhu minan nari, Allah subhanahu wataala ka tsare shi daga wuta. Saboda haka wannan hadisi yana kwadaitar da mu mu zanki roƙon Allah subhanahu wataala aljanna. Ko ba haka ba? In mun roƙi kuɗi, mun roƙi ɗiya, mun roƙi lafiya, mun roƙi duk wani abin duniya, to ko mu ce Allah ka ba mu aljanna. Har so uku. Ma'ana so uku ɗin da aka ce ba wai nan za ka tsaya ba. A kai ta addu'a kawai. Misali ne aka ba da, an kai so ukun to wuta aljanna sai ta ce Allah ka sanya shi cikina, ka kawo shi a cikina. In kuma ka roƙi Allah ta'ala ya kare ka daga ainihin wuta, wuta sai ta ce Allah ka kare shi daga mi, ka tsiratar da shi daga wuta. Waɗannan hadisai kaɗan ne fa daga cikin hadisai masu ɗimbin yawa waɗanda suke bayanin tashin ranar alkiyama. Sai malam ya ce na huɗu, dalili na huɗu daga cikin dalilai, na uku kai, dalili na uku daga cikin dalilai waɗanda wato suke nuna tashin alkiyama, dalilai waɗanda suke na cirowa, imanul malayin, imanin miliyoyi, min al'anbiya'i, na annabawa, wal mursalina, da manzanni, wal hukama'i, da masu hikima, masu azanci, mutane masu me, masu azanci, masu maganganu waɗanda maganganun za ka same su da hikimomi a ciki, su ake ce ma hukama'u. Maza ga Allah ta'ala ya ba su hikima su yi maganganu, ka ga maganganun ga sunan kaman aya ce ke magana, kaman hadisan manzo Allah ne, saboda tsananin yadda suka cuɗu da alkur'ani, sakamakon fahimtar su da alkur'ani sai ga suna maganganu ga sunan maganganu irin na kwadaitar da mutane zamanto na ƙwarai, ko tsoratar da mutane kan zamanto mutanen banza, maganganun da za ka bari ka samu aljanna, maganganun da za ka yi ka yi wuta, kaga suna gaya ma irin waɗannan maganganu. Allah ya ba su dabaru da azanci. Muna ganewa ko? Wasalihin wal ulama, da kuma malamai, wasalihin da kuma salihai. Wato in aka haɗa annabawa da manzanni da hukama'u da ulama'u da salihina za su kai miliyoyi aiko. Amma su annabawa da su da manzanni ba su kai miliyoyi ba, ko miliyan 1 ba su kai ba, ko 500,000 ba su yi ba, ko ba haka ba? Yawwa. Dukkan su 200,000 da wani abu ne. Haka ne ko?
Haka ne.
Ba su ma kaya 200,000. Wannan 125,000 ko da huɗu, wannan kuma 300 da wani abu. Haka ba su kai 200,000 ba ma. To an haɗa malamai, malaman da aka yi duniya, haka suna da yawa, waɗanda suka wuce da waɗanda suke yanzu, ko ba haka ba? Yanzu a duniya ma ka samu malami akalla 200,000, malami 200,000 yanzu a wannan zamanin da muke, banda waɗanda suka rasu nan da shekara 100, dan da suka rasu, waɗanda suka yi zamani da su jikokin su ɗan Fodiyo, waɗanda suka yi zamani da su ɗan Fodiyo ɗin, waɗanda suka yi zamani da su sauran manya-manyan malamai. Kowane zamani za ka sami yana cike da malamai masu yawa. Malamai ne ga sunan hawa-hawa. Malamai ne wasu na ƙur'ani ne zalla, ƙur'ani ne Allah ya ba su har da shi, suna ta karantar da mutane, suna ta yadda mutane, mutane na fita su nemi ilimin ƙur'anin. Wasu kuma malaman tafsiri ne, wasu malamai ne na fiqh, wasu malamai ne na hadisi, wasu malamai ne na nahwu. Ga sunan dukkan su dai bayan Allah ne. In ka haɗa su zaka same su masu ɗimbin yawa. To an haɗa su gaba ɗaya za a ce musu miliyoyi ai ko? Yawwa, to shine malam ya ce imanin miliyoyin annabawa da manzanni da masu hikima da malamai da salihai min ibadillahi, daga bayin Allah, bil yawmil akhir, game da ranar lahira, imanin su din yana tabbatar da lalle akwai mi, akwai alkiyama. Wa bi kulli ma warada fihi, da kuma yarda da suka yi da dukkan abin da ya zo game da tashin alkiyama sun yarda. Wa tasdiqihim, da kuma gaskatawa su aljazimu bidalika, gaskatawa su wadda take mai yanke hukunci game da yiwuwar tashin alkiyama. Mana bayan labaran da suka ba da, yardarsu da suka yi, kuma da yarda da malamai da masu hangen nesa suka yi game da yiwuwar tashin alkiyama, yana tabbatar maka lalle fa akwai alkiyama. To tunda akwai alkiyama, me ya kamata ka yi? Sai a yi cikakken shiri, a shirya. Shirin kuma shine a bauta ma Allah, a bauta ma Allah bisa basira, bisa ilimi, a bisa mi shari'a Allah da manzon shi sallallahu alaihi wa sallama. Ka riƙe Allah, ka riƙe annabi, ka yi aiki da abin da suka gaya ma, wanda suka ce ka yi ka yi, wanda suka ce ka bari ka bari. Da haka ne ake tanadin ranar alkiyama, ake mata shiri ta hanyar mutuwa ta iske kama za ka mutu cikin kyakkyawan yanayi. In ka kwanta cikin kabari, za ka yi kwanciyar kabari mai daɗi. Haka in ka tashi ranar alkiyama, za ka tashi ka yi tsayi wannan mai tsawo a cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Duk wani abu da zai faruwa da Allah subhanahu wataala zai kare ka daga mi, zai kare ka daga tsananin shi da wuyan shi da tashin hankalin shi. Domin Allah ta'ala ya ce alal kafirina ghairu yasir. Ranar alkiyama wahala ke akwai, ba ta da sauƙi ga kafirai. Ya qulul kafiruna hada yawmun asir. Kafirai cewa suke yi wannan rana rana ce mai wahala. Wa kana yawman alal kafirina asira. Allah subhanahu wataala ya ce kuma ita wannan rana ta zamanto mai tsananin wuya ce ga kafirai. A dai ya nuna banda muminai ko? Wa duk kafirai ake magana. To Allah ya raba mu da kafirci, Allah ya raba mu da shirka, Allah ya raba mu da munafici, Allah subhanahu wataala ya raba mu da mugayen halaye, Allah ya gama mu da kyawawan halaye. Abinda muke karantawa Allah ya sa ya amfane mu duniya da lahira.
Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce malam, menene hukuncin mace ta shayar da ɗanta alhali tana cikin janaba?
Babu wani abu. Mai hukuncin mace wata shayar da ɗanta nono tana da janaba? Babu lafiya ce, babu wani abu.
Wannan sai tambaya ta biyu, wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ya ce malam, menene hukuncin yin nafila limami yana huɗu ba juma'a?
Ya halitta. Ya halitta mutum ya yi nafila alhali liman na huɗu ba juma'a. In ya shigo masallaci ya samu liman na huɗu ba, to ba zai zanna ba har sai ya yi raka'a biyu. Amma haka kawai kana zanne liman ya shigo ka ce bari ka tashi ka yi nafila, to ba a yi.
Sai masu bara addu'a. Wani bawan Allah nake bara addu'a, kayan shi aka kama, to kayan kuma ba su da yawa, kuma an ce sai ya biya miliyan 1, shine ke bara addu'a.
To wani bawan Allah yake bara addu'a a cewa an kama mai kaya, kayan kasuwa, kuma an ce ba za a baya su ba sai ya ba da miliyan 1. To shine yake bara addu'a Allah ya sassauta mai, Allah subhanahu wataala ya kawo mai saukin abin, Allah sa a sake su ma ba tare da ya ba da wani abu ba.
Amin, amin.
Haka ma duk wanda yake cikin irin yanayi nashi, Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi, ya tseratar da shi. Wanda bai shiga ba kuma Allah ya kare shi, ya tsare shi. Dukkan mawuyacin halin da ƴan uwa za su shiga, Allah subhanahu wataala ka tsamo su daga ciki ya Allah. Waɗanda suke ciki kuma Allah ka hidda su lafiya ya Allah. Allah ka sanya mu cikin yanayi mai sauƙi, mai daɗi, yanayi mai alkhairi, mai albarka. Allah subhanahu wataala ka raba mu da wahalar duniya da lahira, ka raba mu da bakin ciki da damuwa ya Allah. Allah ka sanya mu cikin kyakkyawan yanayi mai daɗi na farin ciki ya Allah. Allah ka ji roƙon mu ya Allah, ka amsa mana. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka shayar da mu ruwa daidai da mu ya Allah, masu albarka, masu alkhairi. Allah ka ba mu cimaka mai albarka. Allah ka raba mu da yunwa da talauci. Allah ka ba mu arziki da wadata. Allah ka ƙara musulunci girma da ɗaukaka. Allah ka ƙara ma kafirci rushewa da wacewa. Allah ka ƙara mana haɗin kai ya Allah. Allah ka samu rungumi junan mu ya Allah, mu so junan mu ya Allah. Allah subhanahu wataala ka samu zamanto ƴan uwan juna ya Allah, masu taimako, masu tausayi tsakanin mu ya Allah. Ka mana ƙarshen duk wata wahala, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashen mu ya Allah. Shugabannin mu Allah ka ƙara gyara mana su ya Allah. Allah subhanahu wataala ka taimake su da yin abin da zai amfane mu ya Allah. Allah ka hana su aikata abin da zai cutar da mu ya Allah. Duk abin da za a yi domin ya zama alkhairi gare mu Allah ka bar su yi shi ya Allah. Duk abin da za su yi kuma domin ya zama sharri gare mu Allah ka kame hannayensu ya Allah. Jami'an tsaron mu duk inda suke Allah ka kare su ya Allah daga harara 'yan ta'adda da 'yan bindiga ya Allah. Allah ka maido mu ƙasar Nijar irin ta da ya Allah, wadda babu tashin hankali, ba tarzoma, ba fitina a cikinta. Kuma Allah ka ba mu aiki mai albarka, ka kawo kasuwa mai albarka, ka ba mu ci gaba na rayuwarmu da addinin mu ya Allah. Matasan mu Allah ka shirya da su ya Allah. Allah ka raba su da lalacewa ya Allah. Allah ka ba su kasuwanci da aiki masu albarka. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, su lafiya Allah ƙara musu lafiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama, Allah ka sa sun huta. Allah ka haɗa mu da su gidan aljanna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.